الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزل.
Tafsiri kuma wato na suratul Nisa, wannan shine darasinmu na nawa? Na 14 ko?
Na'am.
Yawa, shine darasinmu na 14. Muna nan a cikin suratul Nisa. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 28. Yau Allah ya da za mu tashi farkon aya ta 29. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta, ya ba mu ikon karanta daidai tare da aiki da shi, ya kare mu daga wato faɗawa cikin kuskure. Muna fata Allah ya mana jagoranci. Allah rama, Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar da ba ta gaskiya ba. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya kira muminai da cewa kada su ci dukiyoyinsu tsakaninsu da juna ta hanyar da take ba ta gaskiya ba, kenan ta hanyar zalunci. Allah ya ce, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, ai illa bi ma'ana lakin, sai dai in ta hanyar kasuwanci wanda ya kasance tsakaninku akwai yarda, ai an taradin minkum, akwai yarda tsakaninku, ka yarda za ka siya, ya yarda zai siyar maka. Kun gane ko? Allah ya ce, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, inna Allaha kana bikum rahima, lalle Allah ya kasance dangane da sha'aninku wato mai jinƙai ne, wato Allah ya kasance dangane da mu'amala tsakaninku da shi, ko kuma yadda yake mu'amalanta ku ku bayansa, mai jinƙai ne gare ku, mai tausayi ne gare ku, baya yin abin da zai tsananta muku har ya kai ga halaka wato rayukanku. To don haka kuma wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe rayukanku, domin Allah da ya halicci rayukan naku ya san ƙimar rayukan naku, yasa bai yadda ku kashe ta ba. Duk wanda ya kashe kansa, to Allah subhanahu wataala zai masa uquba ta musamman. Kun gane ko? Yasa Allah ya ce, inna Allah, lalle Allah, kana bikum, ya kasance gare ku, rahiman, mai tausayi ne, mai jinƙai ne. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ku mu'minai, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ya ku mu'minai, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar da ba ta gaskiya ba, idan ta hanyar barna, ta zalunci wa juna. Yasa naziruwar wannan aya cikin suratul Baqara, Allah ya ce, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas.
Allah subhanahu wataala ya ce kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar ɓarna. Kun gane ko? Har ta hanyar ku dinga miƙa dukiyar zuwa ga masu hukunci, alƙalai, don ku zalunci juna. Wato kan wani yana bin ka bashi ko yana bin ka wani haƙƙi, sai ka je ka samu alƙali ko aboka ka biya shi wani abu, ka ce a mai da ƙarya gaskiya. Wannan duka Allah ya hana. Haka nan ta hanyar sata da fashi duka ya shiga cikin aklu amwalakum bainakum bil batil, duka Allah ya haramta. Kenan bai halatta duk wata hanya da za ku ci kuɗin, wato za ku ci dukiyar juna tsakaninku wacce bata halatta ba, to haramun ce. Yasa a malam mai ahalari yake cewa wa aklu amwalin nasi bi ghairi tibi nafsi. Haka nan haramun ne cin dukiyoyin mutane ba tare da daɗin rai ba. Duk wanda za ka nemi dukiyarsa ba yana so ba ka ci, to ka yi aikata haramun, ka shiga ƙarƙashin cikin wannan ayar da Allah yake hani, kenan baka hannu ba. Allah subhanahu wata'ala ya hana cin dukiyoyin juna wato ta hanyar da ba ta gaskiya ba, sai dai ta hanyar da take ta gaskiya. Da Allah ya ce illa an takuna tijaratan hadiratan, Allah ya ce sai wato illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai ta hanyar kasuwanci wanda yake akwai yarda a tsakanin. To wasu malaman su suka ce to nan wato an taƙaice kasuwanci kawai shine hanyar da za a samu a ci dukiyar juna, ko kuwa akwai wasu hanyoyi da mutum yana iya samu ya ci dukiya tsakanin shi da ɗan uwansa kuma ta halal, ba ta hanyar kasuwanci ba. Kun gane ko? To kama a nan as'ilatul Qur'an lil Majid an kawo as'ila. Kaifa khassa tijara bizikri? Ta yaya Allah ya keɓance wato ambatan kasuwanci, siye da siyarwa, da ambato shi wato fi ƙauli ta'ala, cikin faɗinsa maɗaukaki, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai in ya kasance har wato har ta kasuwanci wanda yarda ya shiga a tsakaninku. Kenan kai ka yarda ka siya, shi ya yarda ya siyan ma. Kun gane ko? To sai ce ma annal hibata, tare da cewa alhiba kyauta, kun gane ko, was sadaqa da sadaka, wal wasiyatu da wasiya, kun gane ko, inda al'ataf ne na annal hibata was sadaqata wal wasiyata, wato cewa kyauta da sadaka da wasiya, wa diyafa, kun gane ko, da liyafa, ko a Hausa liyafa ake cewa, ko ba haka ba? To duka dai harka ce ta a yi maka wani wato hidima da dukiya, wa ghairiha da waɗansu waɗannan, taqtadi al-halal aidan, su ma suna hukuntar da halal ne idan mutum ya ci wannan dukiyar da aka yi masa liyafa ko aka bashi sadaka ko aka bashi kyauta ko aka yi masa wasiya da ita, ko kan tijara, ita ma kamar kasuwanci ne. To menene amsar da Allah ya sa ya keɓance kasuwanci? Ƙulna, ma ce sai mu ba da amsa. Innama khassaha bizikri, kadai Allah ya wato keɓance kasuwanci da ambato, li'anna mu'zam at-tasarruf al-khalq fil amwal innama huwa bit-tijara, domin mafi yawa, wato mafi girma da yawan wato sarrafa, wato tasarrufi na halittun Allah subhanahu wataala a cikin har sha'anin dukiya ya fi kasancewa ta hanyar kasuwanci. Kun gane ko? Hada-hadar kasuwanci ta fi yawa akan ba da sadaka da ba da kyauta da kuma shirya liyafa da wasiya. Kasuwanci ko ina a ko da yaushe kuma ana aikata shi. Kun gane ko?
Na'am.
To shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai ya keɓance wato kasuwanci a nan wannan aya. Aw li anna asbabur rizq aktharuha muta'allaqun biha. Malai ce ko kuma sababi na samun arziki mafi yawansa ya fi kasancewa a cikin kasuwanci. Kun gane ko? Sababi na samun arziki mafi yawansa ya fi yana da alaƙa da kasuwanci. Domin duk yadda ka ga ana samun dukiya a amfani da ita, To sai kaga idan ka duba da ta hanyar kasuwanci da ta hanyar da ba ta kasuwanci ba, za ka ga ta hanyar kasuwanci ta fi yawa. Kun gane ko?
Na'am.
Mutane nawa za ka ji da ba su da komai, amma sakamakon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin wannan kasuwancin nasu. Kun gane ko?
Na'am.
Sai ka ga abu ya haɓaka, sai ka ji a ce dawa na fa tallan kihi yake, ko ba haka ba? Dawa ne faskare yake yi, dawa ne garuwa yake yi, amma shine mai kuɗin garin nan. Duka haka za ka ji ana. To Allah yana haɓaka kasuwanci. Kun gane ko? Nan da nan wato ka ga mutum da ba kowa ba ne ba, Allah ya sa mishi albarka saboda albarkar da ke cikin kasuwanci. Yasa aka buga misali da cewa sai dai in ta hanyar kasuwanci ne wacce yarda ta shiga tsakaninku, amma ba don wai sauran hanyoyin da ake samun dukiya a tsakanin bayi na Allah suke tasarrufin dukiya a ce ba halal ba ne ba. A an faɗi kasuwanci ne saboda shi aka fi samun dukiya a cikinsa. Kun gane ko? Amma duk abin da ya shafi koyarwa, mutumin da gwamnati ta ɗauke shi yana koyarwa, kaga yana yi tsakani da Allah kuma ana biyan sa albashi. To shi ma nan yana cin wannan dukiyar ta hanyar gaskiya ne inda ya kiyaye haƙƙinsa. Wani aikin gwamnati wanda gwamnati ta ɗauke ka kana cika wannan aikin tsakaninka da Allah, to wannan in aka wata ya mutu aka ɗauki albashi aka baka, ka ci dukiyarka domin ka sai da lokacinka. Lokacin nan naka shine kamar hajarka, sai gwamnati ta siye shi. In ka ba da shi daidai a bisa yardar da aka ce ƙarfe kaza ka zo aiki, kaza ka tashi, kana cika wannan, to idan ka karɓi duki, ka karɓi albashinka, to ka ci halal. Wannan ba ka ci bil batil ba. Shi ma ya shiga kamar a matsayin tijaratan. Kun gane ko? An taradin minkum. Haka nan duk mutumin da za a sa shi, wato a yi yarjejeniya da shi ta wani aiki, ya yarda zai yi, shi ma wanda ya sa shi yarda zai ba shi kaza, to duka ya shiga illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Kenan duk wani hanyar takassur, samun kuɗi wanda yake na gaskiya ba na laifi ba, idan an yi shi ya shiga cikin wato kamar illa an takuna tijaratan an taradin minkum.
Na'am.
In gane ko? Kenan bai tsaya akan kasuwanci kawai ba. Sai mu zo dangane da shi kasuwanci, yaya ake ƙulla shi har a samu yarda a cikinsa? Shin sai an yi magana da magana, ko an amince ta hanyar rubutu? Kun gane ko? Ya halatta mai kaya ya zo ya rubuta, ya ajiye takarda, ya yi ko ya liƙa a jikin nan kaza ake sayarwa, nan kaza. Idan ya zo ya sanya wannan abin, kai ma ka zo ka gani, ka ɗauka ka ajiye wannan kuɗin da ya rubuta, shin ya zama an taradin minkum? Wasu suka ce lalle ya zama an taradin minkum, domin haka ya rubuta, rubutu ma yana wakiltar magana. Idan ya rubuta, kai kuma ka karanta, ka gani, ka yarda, ka ɗauka, ka ba da kuɗi, ya yi daidai. Domin akwai lokacin ishara, wanda kurma ne shi baya magana, sai dai a rubuta masa ya gani ya yarda. Kun gane ko? Ko a kwatanta masa har ya gane. Kenan ba dole ba ne sai da baki. Kun gane ko? Ko da da rubutu, ko da da ishara, suka ce ya zama an taradin minkum, yarda ake so. Kun gane ko? Yarda ake, ka gani, ka gamsu, ka ɗauka, ka biya. Kun gane ko? To wannan duka hanyoyi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda a ciki, wato dukiya tsakanin juna ta hanyar wato yarda, ta hanyar daɗin rai. Amma duk hanyar da ba wannan ba, hanyar da ta zamto akwai rashin gaskiya a ciki, akwai garari, yasa musulunci ya zo ya hana wasu nau'i na kasuwanci irin su bai'ul ina. Kun gane ko? Kasuwancin da zai zamto akwai zalunci a cikinsa. Mutum ya zo ya ramci kuɗi a gurinka, yana buƙatar kuɗi, sai kai kuma ka hana mai ramcen, sai ka kawo masa wani abu ka ce in zai iya siya, sai ce ya siya, amma kuma ka ga bai da kuɗin da zai biya. Sai ka ce to kai za ka ƙara siya, sai ka siya ƙasa da yadda ka siyan masa kuma, dan shi kuma zai siyar saboda yana son wannan kuɗin, ka baka taimake shi ba. Kun gane ko? Da ire-iren waɗannan, ko Irin cinikin nan da ake cewa cinikin kifi a ruwa, ba ka ga ko cinikin biri a sama. Kun gane ko? Abu ba ka gan shi ba hakikaninsa ba, a kwatanta maka shi ba ka gan shi ba. Wannan duka musulunci ya hana saboda akwai garari a ciki.
Ƙwarai.
Kun gane ko? An fi son abin da za a gani zahiri, sai dai abin da malamai suka ce idan aka zo maka da hoton abu kuma aka ce haƙiƙaninsa haka yake, to in dai ka yarda kuma abin ya zo hakan yake ba tare da ya canza maka, wannan kasuwancin ya tabbata. Kun gane ko? To akwai nau'ika na kasuwanci da aka hana, irin su abin nan da muke yi, wani irin kasuwanci da ake yi ake kakara. Iya kafarta mun ɗin shi ta tsufa ko yana so ya canji, sai truck, sai wani ya kawo shi ma tasa, sai ya ce to gashi ka bani taka in baka, nawa zan cika maka, ba tare da kai wancan ka san nawa taka ta tashi ba, shi ma nawa tasa ta tashi. Wannan akwai kuskure a ciki.
Na'am. Na'am.
Suka ce abin da ake so kowanne ya san tashin nawa take kimar tasa, shine zalunci ba zai shiga ba. Amma nan truck ɗin da ake kawai a duhu sai an bugi wani. A'a, kowa a san nashi nawa ne. Ni da na zo da tawa mara kyau, nawa ce tawa, nawa kimar ta, kai da zaka siya mu da taka mai kyau nawa, to sai a san cikon da za a biyo. Shine gyaran kawai. Abu a duhu ne ba a so, kun gane ko?
Na'am.
An fi son komai a fito da shi kiri-kiri.
Na'am.
Ba la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Wa'annan duka kaga da yawan mutane suna ganin kasuwanci ba wani abu ba ne, amma ku je ku gani babu babukan da suke da wahala a cikin karatun fiqhul malikiya irin babi na kasuwanci. Yana da faɗi ƙwarai, kuma da za mu yi haƙuri mu nutsu mu je mu karanci karatu, mu karanta ko Muwaɗɗa ka ɗauka ta Imam Malik, idan ka nutsu ka karance ta gaban malami, akwai kasuwancin da har ka mutu ba za ka je gare shi ka yi shi ba, ballantana har ka je ga na haramu. Saboda kasuwanci kala-kala na halal suna nan da yawa, ba su da adadi, wanda sun halatta a yi. Ba mu kai ga waɗanda ma suke na halal ɗin mun yi su ba, amma yanzu sai ka samu akwai ruɗani cikin kasuwanci. Ba ba haka ba, wani bai da komai, bai da jari, amma yana kasuwa kuma yana kasuwanci. In ya zo ya karɓi kuɗin wane ya je ya siyo masa kaya kuma ya ci riba. A ina? Kai baka da jari kuma kana zuwa kuma kana da abin siyarwa.
Sai grand marshal.
To ka ga irin waɗannan abubuwa duka ya kamata mutum ya je makaranta ya san menene halal a cikin kasuwanci, ya san menene haram. Dan Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Tunda an halatta kasuwanci abu ne mai kyau. To ba kamar yadda Yahudawa da kafirai suka ce ba, innamal bai'u mithlu riba. Da suka tashi shegantaka sai suka mai da ma kamar riba ita ce asali. Eh, wato riba ita ce asali, kasuwanci shine ba. Suka ce innamal bai'u mithlu riba. Kun gane ko? Suka ce ai kasuwanci kamar riba ne. Maimakon tashbihil maqlub, in ji malaman balaga. Maimakon a kamanta ribar da kasuwanci sai aka kamanta kasuwanci da riba. Kaga wannan an yi zalunci. To kasuwanci shine halal kamar yadda Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halalta abin da ya shafi siye da siyarwa, ya haramta kuma abin da yake riba. Allah ya mana tsari da riba. To wannan aya dai ta zo don ta yi bayanin bai halatta ba muminai su ci dukiyar juna ta hanyar da ba ta gaskiya ba, bil batil. Kenan sai ka kawo mafhumul mukalafa, shine duk hanyar da take da ta gaskiya za a yi wato a amfana da dukiya. Dama dukiya ai Allah ya yi ta ne don ku amfani juna. Kun gane ko? Ko da ta ji akwai wanda yake jigonta shine wanda take riƙe a hannunsa, to ba wai daidai ba ne ya riƙe ta ta zauna a gurin shi, a'a, a juya ta kowa ya samu rabonsa. Kun gane ko? Ta hanyar da yake ta gaskiya. Yasa Allah ya ce illa an takuna tijaratan an taradun minkum. Sai Allah ya faɗa ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe rayukanku. A nan da Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe rayukanku, akwai wato hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa wato ko da mutum ya tashi misali Ya tashi da asubahi, ga ruwa lokacin sanyi, kuma ya tashi da janaba, bai iya wato ya yi amfani da wannan ruwa saboda sanyinsu ko jikinsa bai da lafiya. Idan ya yi wankan janaba zai iya samun matsala har ya kai ga wato ya kai ga halaka zuwa ga ransa, to ya yi taimama sai ya sallah. Kun gane ko? Saboda faɗin Allah madaukakin sarki, wala taqtulu anfusakum. Kamar yadda ya faru hadisin, bi ma'ana ba wai kai tsaye maganar manzon Allah ba ce, a'a, hadisi ne taqariri, tabbatarwa manzon Allah. Wata rana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabbai yayi musu sallah, shi yana da taimama, su kuma sun yi alwala, kuma shi janaba ce ma ta same shi. Sai suka kai ƙarar shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, me yasa kai haka? Ce, ya Rasulullah, ni ya tashi da janaba kuma ban jin daɗin jikina, ina da matsala ta rashin lafiya, kuma idan na yi wanka zan iya samun matsala, kuma Allah ya ce wala taqtulu anfusakum. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi saboda ya gane, ya fahimci aya. Kenan ba son addini ba ne da zafin riko da addini zai sa ka kai kanka zuwa ga halaka. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba a sanya muku tsanani a cikin addini ba. Kun gane ko?
Na'am.
Addini Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Nufin Allah ya sauƙaƙa muku ba ya tsananta muku. Mutumin da ya tashi bai jin jikinsa, ga lokacin sallah yayi da asuba, kuma yana da janaba, bai iya taɓa ruwa, to yayi taimama ya sallah. Idan rana ta fito da aka samu sauƙin sanyi, sai ya yi wanka ya ci gaba da sallolin shi. Kun gane ko? Addinin musulunci sauƙi gare shi. Haka nan wanda ya ji rauni a ka, ku gane ko, kai ya je ya zuba wa kansa ruwa ya shiga cikin ciwon nan ya halaka. Wala taqtulu anfusakum. Haka nan kada ka je inda ka san hanya ce wacce in ka bi ta akwai hatsari, akwai ƴan banza, akwai ƴan fashi, ka ce kai za kai mai dogaro da Allah ne, kana da tawakkali, kawai ka bi hanyar da mutanen banza suke, su je su ba ka kashi ko su kashe ka, ka zo ka ce wa ya kai tawakkali. Wannan tawakkali ake kiransa, ganganci. Kawai ka ta a guje gudanar ɗin nan, baka kalli titi dama da hagu ba, ka ce ai kai ka dogara da Allah, ka kashe kanka. Addinin musulunci yana da tsari, akwai tawakkali, akwai tawakkali, ko ba haka?
Na'am.
Allah da ya halicce ka, da ya sa yake son ka yi tawakkali, ka dogara da shi ɗin, kuma shi ya halicci al-asbab, sababi, riko da sababi.
Na'am.
Ba al-akhdh bil asbab la yunafi tawakkul ala Allah. Riko da sababi baya kore dogaro da Allah. In gane ko? Ga kuɗinka ka sa a aljihu ka maƙale su, sai ka dogara da Allah. Amma ka bar su a ko'ina ka ce ka dogara da Allah, wallahi an kwashe. Lalle ba za mu ce wanda ya kwashe su ya ci halal ba, amma dai kai ganganci ka bar kayanka. In gane ko? To Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe rayukanku. Kenan duk abin da za ka yi, wato ka kare ranka, ranka mai tsada ne, ranka mumini yana da tsada, ran mumini. Shi yasa a hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato ko magana Abdullahi dan Umar, Abdullahi, magana Umar dan Khattab ne ya kalli Ka'aba ya ce yake Ka'aba, duk falalarki a gurin Allah da duk wato matsayinki a gurin Allah, ran mumini ya fi ki daraja. Ku duba girman Ka'aba, amma Sayyidina Umar ya ce ran mumini ya fi. Ya dogara da ayoyi ne, ba wai kai tsaye magana. Allah ya ce duk wanda ya raya rai ta mumini guda kamar ya raya duniya ce gaba. Haka wanda ya kashe ran mumini guda kamar ya kashe duniya gaba ki ɗaya, ko ba haka ba? To ka gani, wato rai na ɗan adam yana da ƙima. Shi yasa wato duk mutumin aya ta zo da duk wanda ya kashe man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima.
خالدا فيها.
Duk wanda ya kashe ran mumini da gangan, kun gane ko? To Allah ya ce ya tsine masa. Kun gane ko?
جزاؤه جهنم خالدا فيها.
Fajaza'uhu jahannam, Allah ya ce sakamakonsa shine wutar jahannama, zai dawwama a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi.
وغضب
Wa la'anahu, ya tsine masa. Subhanallah. Shi yasa a wajen Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa da ce wanda ya kisan rai, ya kashe mumini, bai da tuba. Shi kaɗai duk ya saba sabo, ya ce saboda wannan aya Allah ya faɗi abubuwa masu narko. Fa jaza'uhu jahannam, ɗaya kenan.
Khalidan.
Khalidan fiha, zai dawama a ciki.
Ghadiba.
Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azim. Abin yayi yawa, tashin hankali yana da yawa. Yasa ce la yustatabu, wanda ya kashe mumini da gangan, ya ce ba zai bai da tuba. Amma sahabbai dukkansu sun saba masa. In yayi tuba, tuba tsakaninsa da Allah, Allah zai karɓi tubansa, tunda akwai laifin da yafi wannan. Laifin da yafi wannan shine shirka ga Allah, kafirci, kuma ana tuba, ko ba haka ba ne ba? To amma dai lalle wanda ya kashe mumini, tunda dai in ka kashe din, wanda ka kashe ya riga ya tafi, ba a san wanda zai yafe maka haƙƙinsa ba.
Yani.
Haƙƙin Allah dai in ka tuba ka kashe masa bawa, in tuban naka na gaskiya yana iya tausaya maka, ko? To shi ɗan uwansa kuma aka biya su diya ko kuma suka ce sun yafe, su ma dai tasu ta tafi. To ran wanda aka kashe ba, kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani. Dole sai an je can, in ya shaƙo ka ka sha shaƙa, idan Allah subhanahu wataala ya tausaya maka sai ya biya shi. Idan kuma Allah bai tausaya maka, bai abin nan ba, bai ga damar ya gafarta maka ba, sai ya kai ka wuta, ya azabtar da kai gwargwadon haƙƙin wannan bawan Allah. Allah ya mana tsari.
Amin.
Kenan cikin dai rayuka a yi ƙoƙari a kiyaye rayuka, tunda kaga Allah bai yadda mutum a karan kansa ya kashe kansa ba, to kaga kuma ina ga wani da ba shi bai je ɗauransa. Yasa Allah ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayn wal 'anfa bil-'anf wal udhna bil-udhn wal juruha qisas. Kun gane ko? Nafsa bin nafs, rai da rai, in ta kashe rai a kashe ta. Yasa Allah ya ce wala kun fil qisas hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. A gani wannan duka fa akan rai ne. Ya kamata mu kiyaye rayukan juna, mu kiyaye rayukanmu. Wala taqtulu anfusakum, Allah ya ce kada ku kashe rayukanku. Inna Allah, lalle Allah, kana bikum rahima, ya kasance wato a gare ku mai jinƙai ne, mai tausayi ne. Sai Allah ya ce
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah subhanahu wata'ala ce wa man yaf'al zalika, to duk wanda ya aikata waɗannan abubuwa da aka hana. Wani abubuwa ne aka hana? Aklul amwal ko akul amwalakum bainakum bil batil, cin dukiyoyinku a tsakanin junanku ta hanyar da ba ta gaskiya ba, da kuma me? Qatlun nafs, ko?
Na'am.
Ku kashe rayukanku. Kuma a nan wala taqtulu anfusakum, an ce kada ku kashe rayukanku, ba lallai mutum ya kashe ransa da kansa ba. Kana iya ka kashe wani, a tashi a yi maka haddi, a yi maka kisasi, a kashe ka. Wa ya kashe kansa?
Kai.
Domin kai ka jawo aka kashe ka.
Na'am.
Kun gane ko? Shi ma dai wala taqtulu anfusakum. To shine Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata waɗannan ababe da aka hana, kun gane ko? Ai ma nuhiya anhu udwanan, ta hanyar ƙetare iyaka. Kun gane ko? Tajawuzul hadd kenan. Wa zulman, da kuma zalunci. Allah ya ce fa sawfa nuslihi nara, to da sannu za mu sanya shi a cikin wuta. Allah ya mana tsari. Wa kana zalika ala Allah yasira, hakan kuma mai sauƙi ne a gurin Allah subhanahu wataala, ba wani abu ba ne. Dan wanda bai ji wato wa'azi daga gurin Allah subhanahu wataala ba, ya aikata irin waɗannan ayyuka, to zai samu kansa a cikin wuta. Cin dukiya, mun sha ka hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan hatsarin cin haƙƙin juna, ko ba haka ba?
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rantsuwa sai an dawo da haƙƙoƙi ga masu su a ranar alƙiyama, sai an yi hisabi. Kun gane ko? Sannan a wani hadisi ya ce az-zulmu zulumatu yawmal qiyamah, zalunci dufai ne a ranar alƙiyama. Kenan duk yadda wani haƙƙi ya shiga tsakanin bawa da bawa, sai an musu hisabi, kowa an ƙwato masa wato haƙƙinsa a gurin Allah. To kaga wannan yana nuna mana mu guji wato cin haƙƙin juna, mu guji zaluntar juna. Shi yasa Allah ya ce duk wanda bai bar abin da aka hana shi din ba, wato man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata abin da aka hana, udwana, saboda ƙetare iyaka, wa zulman, da kuma zalunci, to fa sawfa nuslihi nara, sannu za mu sanya shi cikin wuta, wato wa kana zalika ala Allah yasira, hakan mai sauƙi ne a gurin Allah. Allah ya mana tsari. Sai Allah ya ce:
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka kai ƙarshen aya ko?
Na'am.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu.
Na'am.
In har kun nisanci manya-manyan laifuka wanda aka hana ku, kun gane ko? Sai Allah ya ce, nukaffir ankum sayyi'atikum. To za a shafe muku, za a yafe muku waɗanda ba su kai waɗannan manyan ba, ƙanana kenan, sagha'ir. Wa nudkhilukum mudkhalan karima, mu shigar da ku mashiga wato ta girmamawa, ita ce aljanna. Kun gane ko? Kenan babban abin da ake so ga ɗan adam ya nisanci manya-manyan zunubai. Allah ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lam. Mu'minai kenan. Su ne masu nisantan manya-manyan laifuka. Sai dai ƴan ƙananan sagha'ir suke aikata. Kun gane ko? To shi sa Allah ya ce nan ma in tajtanibu kaba'iral ithmi, idan har kun nisanci kaba'iral ma tunhauna anhu, in har kun nisanci manya-manyan laifuka wanda aka hana ku, to Allah sai ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu shafe muku wato ƙananan laifukanku, wa nudkhilukum, mu shigar da ku madkhalan ko mudkhalan, wato mashiga, ita ce aljanna, kariman, ai wa hiya aljanna, ita ce wa huwa aljanna, wato shine aljanna kenan, mashiga ta karamci, mashiga ta girmama, ta girma, ita ce aljanna. A ƙarƙashin wannan malamai suka ce me ake nufi da alkaba'ir, wato manyan zunubai? Wasu suka ce guda bakwai ne. Kun gane ko? Kama Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Yake cewa warada anha wa'idu kal qatl wa zina, kamar kisan kai da zina, sariqa da wato sata, duka manyan laifuka ne. Wani ibn Abbas ya saba, ya ce su bakwai ne. Kun gane ko? Ibn Abbas ya tafi akan su bakwai ne. Wasu malamai suka ce a sun fi bakwai. Shi Ibn Abbas ya tafi akan hadisin da za mu zo mu karanta shi, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Manzo Allah ya faɗi guda bakwai. Wasu suka ce ai sun fi bakwai, sun ma kai kusan 80. Kamar Imam Zahabi yana da littafi Al-Kaba'ir, kun gane ko? Ya kawo kusan guda 80 ko 70 da wani abu. Al-Kaba'ir yana nan na Imam Zahabi, in ka ɗauka ya kawo duka manya-manyan laifuffuka, ya kawo su kusan guda 70 da wani abu ko 80. Wasu malamai suka ce duka wannan ba zai wato ba da mafita ba. Mafita ita ce kawai duk wani laifi da Allah ya yi wa ya yi alkawarin wa'idi, wato narko, to ya zama kaba'ir, babban laifi. Kun gane ko? Wasu suka ce a'a, duk wani laifi in dai mutum yana tuba to shi ke zai tashi daga babba ya koma ƙarami, Allah zai yafe mishi. Kun gane ko? Almuhim abinda za mu ɗauka, mu ɗauki tsaka-tsakiya. Duk wani laifi wanda Allah ya nuna ga narko, ga azabar da za a yi wanda ya aikata shi, ya zama babban laifi. Allah ya mana tsari. Kamar shi kisan kai ɗin da zina da sata, kaga duka wato narkon ne ya zamto ko a duniya za a yi mutum hukuma ko a lahira. Hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nuna wato su wa'annan manyan laifuka guda bakwai, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Huraira yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala ijtanibu sab'a mubiqat, ku nisanci wato manyan laifuka masu halakarwa guda bakwai. Su ne mubiqat, manyan laifuka masu halakarwa. Na farko, Kila kafin ya faɗe su, ƙila ya Rasulullah, sai su sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, wa ma hunna, wa'ina laifuka ne waɗannan masu hallakarwa? Yace al-ishraku billah, na farko shirka ga Allah shine mafi girman laifi. Kun gane ko?
No.
Wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe ran da Allah ya haramta a kashe ta sai da gaskiya. Kenan ran mumini in ba yayi kisa ba ko yana da aure ya zo ya zina, kaga wannan ya halatta a kashe shi, ko ya kashe wani, da sauran dai abubuwan da za su sa a kashe, ko ya yi wani ta'addancin da alƙali ya hukunta masa kisa. Shari'ar musulunci ta ba alƙali damar ya yi abin da yake ganin maslaha ne. Kun gane ko? Mutumin da yake tara hanya yana wa mutane ƙwace, ya jigatar da su, ko baya kisa, in alƙali ya ga ya kamata a kashe shi zai sa waɗansu ba za su ƙara ba. A malikiya kuma tahzir yana kaiwa kisa. A malikiya gargaɗi yana kaiwa ga matsayin kisa, a kashe mutum saboda a gargaɗi na baya. Kun gane ko? To qatlun nafs yana ciki, na biyu kenan ko? Na uku ya ce wasihru, da sihiri, bokanci. Kun gane ko? Shi ma yana sa a kashe mutum, tsubbu. Kun gane ko? Wannan kenan. Suna cikin manya-manyan zunubai. Na nawa kenan? Na huɗu ko? Na biyar, wa aklu riba, cin riba, shi ma yana daga cikin manyan laifuka wanda manzo Allah ya ce suna halakarwa. Wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Akalu riba kuma Allah ya ce ku barta, in ba ku barta ba ku shirya yaki tsakaninku da Allah da manzonsa. Ko ba yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ya kwashe albarka a cikin sha'anin riba, amma ya haɓaka kasuwanci, ya kuma kai sa albarka a sadaka. Yana sadaka ya sa mata riba, wanda ya ba da 10 sai Allah ya bashi 100. Kun gane ko?
No.
Shine wa yurbi sadaqat. Sannan na gaba daga cikin waɗannan masu halakarwa, wattawalli yawmaz zahf, da juya baya mutum ya gudu a ranar da ake yaƙi tsakanin muminai da kafirai. Wa qadhful muhsanat, na takwas ɗin kenan ko, al mu'minat al ghafilat, na bakwai, da kuma yi wa mata kamammu ƙazafi. Mutum ya ga mace lafiya lau cikin hijabin ta ya ce kai ƙyale su, ai tana zina. Wannan shi yana cikin manya-manyan laifuffuka. Allah ya mana tsari.
Amin.
Allah ya kare mu daga wannan shar. Wani hadisin kuma na Abu Huraira shi ma dai yana cewa al-kaba'ir sab'un, su dai wato waɗannan manya-manyan laifuka guda bakwai ne. To waɗannan shi yasa wasu suka ce to ba wato manyan laifukan nan guda bakwai ne. Amma magana mafi inganci, wannan hadisai na manzon Allah ba yana nufin wai laifi da ake ma Allah subhanahu wata'ala wanda suke zamtuwa manyan laifuka kawai bakwai ba ne. A an faɗi wasu daga cikin laifuka manya guda bakwai, haka za ka fassara hadisi.
Na'am.
Kun gane ko? Wasu daga cikin laifuka manya. Kuma su ma da suka ce sun kai 70 da wani abu, za ta iya yiwa sun fi haka. Kun gane ko? Almuhim dai duk abin da Allah ya ce haramun ne mu yi ƙoƙari mu guje su, da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce mu yi kuma mu yi ƙoƙari mu zo da shi daidai gwargwadon iyawanmu. Shi ne Allah subhanahu wata'ala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan har kuka nisanci manya-manyan laifuka wanda aka hana ku, to nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu shafe muku, za mu kankare muku wato ƙananan laifukan ku da kuka yi. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a laifuka al-salawatul khams, salloli guda biyar, wal juma'atu ila al-juma'a, da juma'a zuwa juma'a, wa Ramadan ila Ramadan, da azumi zuwa azumi, mukaffiratun lima bainahunna, ana kankare laifukan da ke tsakaninsu. Idan mutum ya yi sallar asubahi kafin azur, laifukan da ya aikata ƙanana ana yafe masa. Daga azur abin da mutum ya aikata zuwa la'asar ana yafe masa. Daga la'asar zuwa magrib abin da ka aikata na laifuka ana yafe maka.
Daga Maghrib zuwa Isha abin da ka aikata na laifuka ana yafe maka su. Daga Isha zuwa asubahi abin da ka aikata na laifuka ana yafe maka su.
Allahu akbar.
Daga yau muna wace rana, mu ɗauka juma'ar da muka wuce zuwa wata juma'a, ana yafe mutum laifukan da ya aikata.
Allahu akbar.
Daga wannan Ramadana zuwa wata Ramadana da Allah zai kai mu, ana yafe maka laifukan da kake aikatawa. Sharaɗi guda ake so ka kiyaye: izajtunibatil kaba'ir, idan kun nisanci manya-manyan laifuka. Kaga wannan aya, wancan hadisi yana wato fassara wannan aya kenan. Abin da ake so mutum ya nisanci manyan laifuka. Duk wani laifi da kaji Allah ya ce zai yafe, to yana yafe su ne idan an nisanci manya. Akwai laifuka da yawa da muke aikata, wasu ba mu sani ba, wasu da mantuwa, ba da gangan muka aikata su ba. To in muna nisantar manyan wanda ake yin su da gangan, to Allah ne zai yafe mana saura. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon tuba daga laifuffukan mu.
Amin. Amin.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa nudkhilukum, sannan bugu da ƙari za mu shigar da ku mudkhalan karima, mashiga ta karamci ta girmama, ita ce aljanna. Allah ya sa mu daga cikin wa'annan bayi.
Amin.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
Kafin mu je wannan aya, akwai abin da nake so in ƙara muku. Nesanta wato manyan laifuka, ba wai musulmi ba mai saɓo, hatta da kafiri in ya bar kafirci, al-islam yajibu ma qabla.
Na'am.
Musulunci yana yafe duk abin da aka aikata kafin shi. Yasa wanda ya zo ya karɓi shahada yanzu dan shekara 60, to zai dawo kamar wannan bawan Allah Abdullahi gashi nan. Baya da laifi a gurin Allah ko ɗaya. Da zai faɗi ya mutu a yanzu, shikenan zai je ma Allah baya da laifi, domin al-islamu yajibu ma qabla. Musulunci yana shafe dukkanin abin da aka aikata kafin a shige shi. Kun gani, ya tuba daga babban laifi, shine shirka da kafirci ko ya dawo musulunci, to yanzu bai da komai, ya zamto fas fes yake. Da Allah zai ɗauki ran shi, shikenan. To kaga in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Sai Allah subhanahu wataala ce wala tatamannaw ma faddala Allah, kada ku yi burin abin da Allah ya fifita sashin ku ga sashi. Kun gane ko? Lirrijali nasibun mimma iktasabu, mazaje suna da rabo na abin da suka aikata na alkhairi. Duk abin da mutum ya aikata na alkhairi za a tattara mishi a bashi ladansa. Walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, haka nan mataye suna da rabo na abin da suka aikata. Was'alullaha min fadli, a madadin ku ta gurin abin da Allah ya ba wa junanku, wannan yana fatan Allah ya ba wa wani wata falala, Allah ni ma ka bani, a maimakon ku wannan, was'alullaha min fadli, ku roƙi Allah falalarsa.
Na'am.
Allah shine mai komai da kowa. Duk abin da ka sani ka ji a ranka ya zo ma, roƙi Allah ya baka wannan.
Na'am.
Kun gane ko? Shine was'alullaha min fadli, ku roƙi Allah daga falalarsa. Inna Allah, lalle Allah, kana bi kulli shay'in alima, ya kasance wato masani ne a bisa dukkan ku. Kun gane ko?
Na'am.
A wannan aya akwai sababin nuzul, ba zai fito ba, aya ba za ta fito muku fili ba sai an kawo sababin nuzul. A hadisi ya tabbata daga ummuna Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda. A Ummu Salama, a ƙarƙashin wannan aya an rawaito hadisi ko hadisai guda biyu da ya kamata mu karanta a ƙarƙashin wannan aya. A ƙarƙashin wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dukum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna was'alu Allah min fadli inna Allah kana bi kulli shay'in alima.
Na'am.
An Ummu Salama radiyallahu anha, an karbo daga Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda.
Annaha qalat, cewa ita Ummu Salama ta ce, yaghzu rijal wala yaghzu nisa, mazaje suna fita yaƙi, gashi mata ba sa fita yaƙi. Wa inna ma lana nasibul nisful miras, kuma gashi mu mata ana ba mu rabin wato dukiya ta gado. Wa lizzakari mithlu hazzul unsayin. Fa anzala Allah, sai Allah ya saukar da ayan, wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, kada ku yi burin wata falala da Allah ya fifita sashin ku zuwa sashi.
Na'am.
Allah ya sa maza suna zuwa yaƙi, kuma aka zo rabon gado aka ce a ba su biyu akan naku, to kada ku yi wannan. Kenan wasu malamai suka ce wannan aya ta sauka saboda wannan magana ta ummuna Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda. Qala Mujahid, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, sai ce bayan wannan dan a rarrashe ta kuma, saboda Allah kana bikum rahima, Allah mai tausayi ne, sai ya saukar da aya, fa anzalallahu fiha innal muslimina wal muslimat, sai Allah ya saukar da lalle musulmai da kuma maza, wal muslimat, da musulmai mata, sai ta lissafa, an aka faɗi maza sai a faɗi mata. Kenan kar ku damu ku mata duk. Shi yasa a can ƙarshen aya ce ai lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin nisa'i nasibun mimma iktasabnu. Kenan in maza suka yi imani, suka yi sallah daidai, suka yi azumi daidai, suka yi zakka daidai, hajji daidai, mata ma suka yi, to duka imani dai ɗaya ne, ladan da ake samu duk ɗaya ne a gurin Allah. Kai mace ma tana iya tafi namiji in ta yi ibada, ta yi imani ya fi na namiji, za a ba ta rabon da ya fi na namiji a wajen Allah.
Inna akramakum
Inna akramakum inda Allahi atqakum. To wannan aya ta sauka. Wa kanat Ummu Salama, Ummu Salama ta kasance tana daga cikin waɗanda suka gabata wajen hijira lokacin da aka hijira zuwa wato Madina. A hadisi na gaba, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa annam ra'atan atat nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa wata mace ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, tace da shi, ya nabi Allah, ya ma'aikin Allah, lizzakari mithlu hazzil unthayayn, maza suna da kaso biyu, kun gane ko? Maza suna da kaso biyu na mata, wa shahadatu imra'atayn bi shahadati rajulin wahid, shaidan mace biyu a matsayin shaidan namiji guda. Kun gane ko? Ka ce tun da dai mata suke da wannan kishi. Kun gane ko? Tunda Allah ya ce fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadulla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Kenan in ɗaya ta manta ta tuna wa ɗaya. Shi yasa aka ce to in ba samu shaidan maza biyu ba, a ɗauki mace ɗaya maza namiji, a ɗauki mace biyu namiji guda. Kun gane ko? To shine wata ta zo ta yi ƙorafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce gashi dai a gado an ce lizzakar mithlu hazzul unsa, rabon namiji biyu shine, rabon mace biyu shine na namiji guda. Sannan kuma wajen shaida an ce shaidan mace biyu a matsayin shaidan namiji guda take. Kun gane ko? Sai ta ce afa nahnu fil amali kadhalik, haka nan ma a cikin aiki in muka yi sallah, sallar kamar ladan rabi na namiji za a bamu. Kun gane ko? Ta ce in amilat limra'atu hasanatan kutibat laha nisful hasan, shi in mace ta tsaya ta yi aikin alkhairi cikakke, rabin ladan na namiji za a bata. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara saukar da wannan aya, wala tatamannu ma faddala Allah, kada ku burin wato halalar da Allah ya fifita tsakanin ku, sashen ku ga sashi. Kenan kada ku dinga yin haka. A wata ruwayar kuma mazan ne suka yi ƙorafi, suka ce to tunda da ya zamto mu maza a gado ma an bambanta mu da mata, to haka nan ma a wajen aikin lada ya kamata mu a ninka mana. Allah ya ce wala tatamannu ma faddala Allah ba'dukum ala ba'd, ko wato wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dukum ala ba'd. Kenan kada ku yi burin wato abin da Allah ya fifita sashen ku zuwa ga sashi. To a nan abin da nake so in ja hankalin mu akai. Wannan yana daga cikin nau'in abin da malamai suke cewa hasada ce. Daga kaga Allah ya yi wa wani baiwa ta wani abu, ya bashi wata haleliyar mota, sai ka ganta suka ce mu ma Allah ya ba mu, to ka yi hasada kuma ka shiga cikin wannan hali.
Na'am.
Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allah bi ba'dikum ba'd. Me yasa ba kai roki Allah ba kafin ka ga tashi? Suka ce yana cikin nau'i na hasada. Ka ga wani da wani abu na duniya ka ce kai ma Allah ya baka. Manzo Allah ya hana, Allah ya hana kuma manzo ya hana. Suka ce cikin abu guda biyu kawai ya halatta in ka ga wani da shi ka roki Allah. Shine manzo Allah ya ce la hasada illa fi isnatayn, babu hasada sai cikin abubuwa guda biyu.
Na'am.
Rajulun atahu Allahu al-mal, mutumin da Allah ya baiwa dukiya, yunfiquha ana al-layl wa atraf an-nahar, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Yana ciyar da wannan dukiyar dare da yini ba ƙaƙƙauta, awa 24. Akwai wanda Allah ya musu wannan baiwa ciyarwa su. To kaga wannan irin mutumin ka ce ya Allah ka bani dukiya irin ta wane in yi irin aiki irin nasa.
Na'am.
To nan ne ya halatta kawai. Shi ma ba ka ce wai Allah ya baka dukiyar kai shiru ba, a'a, kuma ya baka ikon aiki irin na shi ne aka yarda ka roƙa kawai.
Na'am.
Kun ji ɗaya ko? Saura na biyu. Wa rajulun atahu Allahu alqur'ana, da mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, yatlunahu ana al-layl wa atrafan nahar, yana karanta shi dare da yini ba kakkautawa, ko da yaushe cikin karatun Qur'ani yake. To ka ga wannan bawan Allah ya burge ka yana karatun nan, to kai ma kai fatan Allah ya baka irin karatun kuma ka da irin aikin da yake. Kun gane? Suka ce to a nan kaɗai, kamar yadda hadisi ya nuna, a nan kaɗai ya halatta ka roƙi dukiya wacce za ka ciyar da ita ko da yaushe da ka gani wani yana da ita Allah ya bashi yana ciyarwa. Haka nan ko ilimi na addini, mutum yana hidima zuwa gare shi, yana karantarwa dare da yini ba ƙaƙƙautawa, to kai ma kai fatan Allah ya baka irin wannan da irin aikin. Amma suka ce in ba wannan ba, bai halatta ka ga wani da wata baiwa da Allah ya masa ba ka ce kuma Allah ya ba. Nau'i ne na hasada. In gane ko? Kai da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka yake so ka roƙe shi, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Shi yasa a gaban aya sai ya ce was'alullaha min fadli. Ku roƙi Allah falalarsa, ku ƙyale kowa. Kai ka ce ya Allah ka bani abin da baka ba wa kowa ba ma a duniya. Eh, Allah duniya ba komai bace ba. Kun gane ko? Shi yasa da ya tashi ya ba wa wanda ya fi kowa fajirci, ya ba wa Ƙaruna dukiya, ko ba haka ba?
Wallahi. Na'am.
Ƙaruna masoyin Allah ne? Allah baya son shi. Kenan alamu na dukiya na abin duniya ba alamun Allah yana son bawa ba. Jarabawa ce. Jarabawa ce. Duk wanda kaga Allah ya bashi kuɗi ko ya bashi wata dukiya, ba wai so ba ne Allah yana son sa ya bashi. A'a, inda zai ci jaraba shine ya yi amfani da ita gurin abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Kenan a taƙaice ya uwa, bai halatta mutum ya dinga fatan wata ni'ima da wani Allah ya bashi ya ce shi ma Allah ya bashi irin wannan ba, sai cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Amma Allah subhanahu wata'ala ƙofofin rahamarsa mai yalwa ce, shi Allah ma so yake ka roƙe shi. Wanda baya roƙon Allah ma Allah fushi yake yi da shi. Shi yasa Allah ya ce was'alullaha min fadli, kenan ku roƙi Allah daga falalarsa. Lirrijali nasibun mimma iktasabu, mazaje suna da wato ladan su cikakke na abin da suka aikata. Duk abin da ka aikata Allah zai taskance maka shi na alheri. Kun gane ko?
Na'am.
Haka nan duk walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Haka nan mataye suna da sakamakon su a gurin Allah na abin da suka aikata. Kenan ku bar yi wa juna gorace-gorace, ku bar yi wa juna fatan Allah ya ba ku nawa ne. Kowa ya yi ƙoƙari ya aiki tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Wasu Allah min fadli, ku roƙi Allah daga falalarsa. Inna Allah, lalle Allah, Kana bi kulli shay'in alima, ya kasance wato ya kasance bi kulli shay'in, dangane da dukkan komai, aliman, masani kenan, ya san waɗanda suke da buƙata kuma suke komawa zuwa gare shi ba tare da suna kallon wato abin da Allah ya baiwa wasunsu ba. Kuma a nan zan ƙara bayani. Malamai suka ce ita hassada tana cutar da wanda ya yi ta kafin ta cutar da wanda aka yi wa. Domin wanda ya yi hassada yana fara jin damuwa a zuciyarsa. Ɗabi'a ce wacce Allah ya halicci ɗan adam da ita. Abin da ake so, wanda hassada shi ba ta rinjaye shi ba, idan ya ga wani da wani abin alheri sai ya mai addu'a ta fatan alkhairi. Wannan shine mafi alkhairin mutane. Daga ya ga mutum da wani abu da Allah ya masa ta ni'ima sai ya masa addu'a ta fatan alkhairi. Ba sai ya ce Allah kai ma Allah ya mu ma ya sa mu a danshin. A'a, kai dai kai mai addu'a Allah ya tsare, Allah ya ƙara rufa asiri, Allah ya sa maka albarka, Allah ya saka ga tsufan shi da sauransu. Kai ma sai ka roki wata buƙatar daban ba tasa ba. In gane ko? Was'alullaha min fadli. Suka ce hasada tana da nau'ika kala-kala. Akwai wanda shi hasadarsa ta fi kowace zama mummunan hasada. Shi ne wanda zai yi burin ni'imar da Allah ya yi wa wani, waccan ta lalace ko da shi ba za ta dawo ta same shi ba. Wannan shi ya fi zama kowane mummunan mahasadi. Shi ne wa sharri hasidin iza hasada. Ana neman tsari daga hasadar shi. Kun gane ko? Akwai mai hasadar da kuma shi a'a, shi ta tashi daga wajen wane ta dawo masa. Aga shi kuma wannan shi ma son kai ne da shi, ananiya ne. Wannan shi ma ba musulunci ba ne ba. Akwai wanda kuma hasada shi a ta wane ta zauna a matsayin tasa, ni ma Allah ya bani. To ita ce mai rangwame ko? To ita ma ba a santa. Wacce dai aka fi so shine wacce akan aikin alkhairi mutum yake yi, yana ciyar da dukiyarsa, to kai fatan kai ma Allah ya baka irin dukiyarsa kuma da irin aikin nasa. Ko kuma mutum ne mai karatun Qur'ani ko ilimin addini, yana aiki da shi, yana hidima da shi, yana faɗakarwa da shi, kai fatan Allah subhanahu wata'ala ya baka irin wannan ilimi kuma kana aiki irin na wannan bawan Allah. Wannan shi kaɗai aka yarda da shi, amma in ba haka ba suka ce to bai halatta ba. Allah ya tsare mu da ciwon hasada. Akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama da yake nuna cewa hasada tana cinye aikin bawa kamar yadda wuta take cin karmami. Kun san karmami? Kare wannan wanda ake yi na hatsi da na waye, in sun ya bushe ya kake ganin an cinna masa esansi, an kunna mai wuta, ya kake ganin wuta za ta halaka shi. To haka hasada take cin aikin bawan da yake yin hasada. Duk mai hasada to ya tabbatar aikinsa na alheri kamar ya cinna masa wuta ne. Hasadar shi da yake aikatawa na baƙin ciki ga mutane, to wannan hasada tana cinye masa ayyukansa kyawawa kamar yadda wuta take cin karmami. Kun gane ko? To a nan ya kamata mu tsaya, Allah ya mana tsari. Wato kuma ku tambayi Allah baya wato yin ita, ka roƙi Allah ma ya baka ibada ce. Kun gane ko? Ibada ce, addu'a ibada ce. Ko ma Allah bai amsa maka buƙatar taka wacce ka roƙa ba, addu'a ba ta tafiya a banza. Ɗayan uku ne, ko dai Allah ya jinkirta maka, domin a lokacin da ka roƙa idan an baka wata ita halaka ka, abu dukiyar da ka roƙa Allah ya baka kuma ta zama sanadiyar halakarka, sai Allah ya ƙyale ya ƙi baka, ya ajiye maka zuwa wani lokaci, ko kuma a'a ya jinkirta maka ita zuwa lahira, lokacin da kake buƙatar lada, sai a ce to ga wata addu'o'i nan da kai tun a can ba a biya maka su ba, saboda in an baka su za su zamto halaka gare ka, to yanzu za su maka amfani a nan gidan duniya. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon roƙonsa da ikhlasi, ya kare mu daga sharrin hassada. Allah subhanahu wata'ala ya sa wato ya karɓa ayyukanmu, ya sa kuma mu cika da imani, ya ba mu ikon dagewa a cikin wannan wata mai alfarma. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.